أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. A bayan godiya tabbata ga Allah madaukacin sarki, sira da amincin Allah tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi da alayensa da mutan gidansa baki ɗaya. Na gaida yan uwaye na ke kan social media, wa khasatan manyan malumma na, ina gaida su kuma ina musu barka da shan ruwa. Ina ga da jimawa ba mu zo kan wato kan social media ba, sa'an nan kuma lamarin batun azumi gaskiya mun janye, ba mu son mu fito saboda azumin. Amma kaman yau kwana 3 kenan na gan Malam Mai Barota ya fito. Akwai wani babban malamin mun na ake ce mai Kasim Hotoro, na Malam Mai Barota ya fito ya cici mai mutunci. Wato babban malamin mu Kasim Hotoro bayani ne na yayi akan wani bayanin na Professor Makari yayi. Wato wannan bayanin na Professor Makari yayi, wato she wannan Malam Mai Barota ya dibo ya samu hasada, bari ya fito ya cici ma malam mutunci. Saboda Professor Makari shine dangata, wato shafaffe da mai, shi yana iya tabin wani koko yana iya bayani, amma wani bai iya bayani a kansa. Malam Mai Barota, ya kamata har yanzu ka zamanto mai hankali, saboda wawancinka yana yawa, wawancinka yana yawa. Sa'an nan ina gan da yake kai Allah ya yi ka haka, bakinka bai da marfi shaida cin mutuncin mutane. Bakinka bai da marfi shaida cin mutuncin mutane. Ka kama malamin ga ka zage shi, ka kama malamin ga ka zage shi cikin azumin ga da muke shan na ka ta yawo kana ta zagin maluma, kana ta cin mutuncin maluma. Saboda bakinka kai don kanka ka san bakinka kato ne bai da marfi. Kaga da bai da marfi, ko da malamin ka same shi ka ci mai mutunci. A takeice ban son da in yi bayani akan ka da yawa. Zan danna maganganun na Malam Mai Barota yayi akan babban malaminmu a Sheikh Kasim Hotoro hafizahullah, cikin mutuncin ne mai. Zan danna ku ji don kanku, sa'annan in idan muna da bayani akan shi ce mu yi. Ba daɗi, ba daɗi haka sam, ku ji shi.
Hassada ta maka yawa, Alkasim Hotoro, ka kalla kaman Maulana Professor Ibrahim Makari, kakan shi malami, baban shi malami, shi kan shi malami.
Afuwan, ina zuwa.
Kakar shi mace malama, mamar shi malama, matar shi ma malama. To kai wane ne ubanka? Hasali ma kai ba dan Kano ba ne. Ka zo ka makale ka sanya ma kanka suna Alkasim Hotoro ne, kai bakon haure ne. Ni na san ba za samu irin wannan ƴan iskan mutanen a Kano ba wallahi. Kano gari ne na bayin Allah. Tsatsan mutanen Kano mutanen kirki ne. Duk wani bawahabi da zaka gani a Kano ya zo yana cin mutuncin mutane bakon haure ne. Yanzu Malam Jafar dan Kano ne. Duk wani makiyin manzon Allah da zaka shi a Kano wallahi turo shi aka yi. Wai saboda an ga Kano cike take da bayin Allah masoya manzon Allah sufaye, bari a turo irin wannan bakin hauren su zo su lalata Kano. Malam Jafar ba dan Kano ba ne. Ahmad Bamba dan Ghana ne, ba dan Kano ba ne. Duk irin su wannan Abdullah Gadon Kayan nan duk baki ne. Duk wani dan iskan bawabi da zaka gan shi tataccen mara kunya zaka samu wallahi tallahi ba asalin dan Kano ba ne, domin jinin mutanen Kano jini ne na masoya manzon Allah mutanen kirki. Zaka samu bakin haure ne. Su wannan Sani Rijiyar Lemu duk iyayensu bakin haure ne, ba yan Kano ba ne. Su Rabi'u Rijiyar Lemu, duk wani makiyin manzon Allah ba wahabiye da zaka samu ba asalin dan Kano ba ne. Kano mutanen kirki ne, mutanen Kano mutanen Allah ne. Wallahi ƴaƴan shegu ne.
Domin ɗan kirki wallahi wanda ba wanda ƴaƴan shegu ba ɗan shege ba, babu wanda zai zo garin shi ya rinka zagin addinin iyayen shi da addinin kakannin shi. A Kano ba ka samun ɗan halak. Wallahi yana abubuwan da a ainihin wayannan wahabiyawan suke duka ba ƴaƴan kirki ba ne, ƴaƴan haure ne. To yanzu shi ma wannan Alƙasim Hotoron ba ɗan Kano ba ne, Alƙasim Jigawa, Alƙasim Soso, sunan baban shi Soso. Alƙasim Soso, sunan baban shi Soso. Kuma abin takaici ma zaka samu asalin iyayen shi ma Tijjanawa ne da Kadirawa da ƴan uwan shi, shi kadai ne ya fandare saboda neman duniya har ya guda ma iyayen shi, ya guda asalin shi. Man usnida ila ghairi abihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya ki danganta kanshi da baban shi, ya danganta kanshi da wani, dan ya rena baban shi, ya nemi wurin zaman sa a wuta. Ya nemi wurin zaman sa a wuta. To ƴan uwa masu kallo na da saurare, bari in tabbatar muku da cewa shi wannan Alƙasim Hotoron wallahi ba mutumin kirki ba ne. Wallahi na samu namba kira fiye da mutum 10 daga garin su, makwabtansu, wanda suka san su, wanda suka sani, sun tabbatar da ba mutumin arziki ba ne, tataccen makaryaci ne, tataccen mahasadi ne Alƙasim Hotoro, sannan tataccen ɗan hasada ne. Bari sanya.
To, kun dai ji a wannan shi maganganun ne, maganganun yana da yawa, amma na dai take ta nan. Yanzu zan danna shi, mu ba shi ansa ɗaya bayan ɗaya akan wannan maganganun da yayi. Kai malam Mai Barota, abin yana gidanka inda gaske kake yi, inda da gaske ne, to akwai inda ya kamata ka taba, amma ba malam yani Kasim Hotoro ya kamata ka fara wannan raddi ba. Maganganun da kai ina gan ba ka san gidanka ba, ta ka barin komo da ke baya in gwada maka gidanka. Zan danna ka, ka yi magana ɗaya bayan ɗaya, kuma zan baka amsa daidai akan bayanin da kai. Malam, ya ake ce maka, malam Mai Barota, wallahi in kai inda wani ne zagin mutane ya kamata ka bari, saboda kai asalinka zan zo in gwada maka asalinka yanzu na haka. Sa'an nan kai barawo ne, kai barawo ne, ka tabbatar cewa kamar kai barawo ne. Na daga gidan Baffa Hotoro ka je ka sata mai littafi cikin masallaci, ba ka ji tsoron Allah ba. Malamin ga ka bi shi ka ce za ka yi munazara, munakashe za ku yi, ka sata mai littafi. Malam Baffa Hotoro ya je aikin umra, yana karin littafin shi wajen ne, yana program, yana ce ka sata mai littafin shi, amma ba ka iya ka ji tsoron Allah ka kai mai littafin shi ba. Kullum sai kai mai bakin ka kato kamar butun sojojin nan, sai ka zo cin mutuncin malumma. Barin danna ka, ka yi maganan, zan baka amsa akan wasu bayanin da ka yi.
Hassada ta maka yawa Alkasim Hotoro, ka kalla kamar Maulana Professor Ibrahim Makari, kakan shi malami, baban shi malami, shi kan shi malami, kakar shi mace malama, mamar shi malama, matar shi ma malama. To kai wane ne ubanka? Hasali ma kai ba ɗan Kano.
Kana tambaye ka ce kaman wato Malam Kasimu Hotoro zai kalli wani kaman Professor Makari, baban shi malami, matan shi malami, umman shi malami, wane ne malami, diyan shi malami. Shi wannan Kasim Hotoro wane ubansa? To idan kana neman wannan ake neman ubansa a gani, wannan ake neman ubansa, wane ubansa? A Sheikh Kasim Hotoro, wane ubansa? Wato Professor Makari, wato cikin dangin nan ya fito duk baki ɗaya, wato malumma ne, baban shi malami, matan shi malami, umman shi malami, yaran shi malumma, kaza kaza. Wane baban Kasim Hotoro? Wannan ba shine amsar na ya abin da ya kamata ka tambaye wato babban malamin kenan ba. Abin da ya kamata ka tambaya wannan magana Tahiru Bauchi ya kamata ka tambaye shi. Wane uban Tahiru Bauchi? Tahiru Bauchi, wane uban shi? In dai kana neman uban ta abin ga Kasim Hotoro, wallahi zaka samo yanzu nan. Na daga Bauchi wani babban malamin mu yayi muhadara, yake tambaye, ya ce to ya gefa ƙalubale cewa kaman duk wanda ya san uban a Tahiru Bauchi, ba shi ya fito da shi. Wane ne uban Tahiru Bauchi? Daga Najeriya na ƙasar, wane uban shi? Tahiru Bauchi ba uban shi a wajen. Ina ya fito? Ya fito cikin dusin Cameroon. Buzu ne ya fito cikin dusin Cameroon. Kana da wannan tarihi? Fi sabilillah ne yake yawo, Irin fi sabilillah na wa'annan suke yawo suke yin nan. Ya zo ya saura Bauchi, ya yi karatu wajen ne, ya zauna wajen. Taka idan kana neman wannan ake neman ubansa, ba Kasim Hotoro ba, ba babban malamin mu Kasim Hotoro shi zaka neman wane uban shi. A'a, kana neman uban Tahirun Bauchi. Ai idan ka neman uban Tahirun Bauchi ka kawo, to mu ma za mu gwada maka wane uban babban malamin mu Kasim Hotoro, za mu gwada maka ubansa. Amma kaka ƙetare wa Tahir Bauchi. Tahir Bauchi shine muke neman ubansa. Ai idan ka neman ubansa ka gane ubansa, to za mu gwada maka uban babban malamin mu, wato a Kasim Hotoro. Bari mu je da kai in danna ka ɗaya bayan ɗaya. Sa'an nan kana cewa kaman wai a Professor Makari yaran shi malumma, matan shi malami, wane ne maluma? Wa'annan sahabban da suka zo nan, gwada min she wane ne umman shi ne musulmai? Wa'annan sahabban nan da suka zo, sahabban da suka taimaka ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wane ne ne cikin ubansu, wane musulmai, wane malami? Amma da su ne addini ya rayu, Allah ya daga addinin musulunci, ko ba haka ba? Barin danna ka.
Ka zo ka makale ka sanya ma kanka suna Alkasim Hotoro ne, kai bakon haure ne. Ni na san ba za samu irin wannan ƴan iskan mutanen a Kano ba wallahi. Kano gari ne na bayin Allah. Tsatsan mutanen Kano mutanen kirki ne. Duk wani bawahabi da zaka gani a Kano ya zo yana cin mutuncin mutane, bakon haure ne. Yanzu Malam Jafar dan Kano ne. Duk wani makiyin manzon Allah da zaka shi a Kano, wallahi turo shi aka yi. Wai saboda an ga Kano cikin
Malamai baro ta kana cewa kamar duk wani wane ne nan zai zo yana cin mutuncin wato malumman ku, wai kace Hausar nan ni ban gane waje, kace bakon aure ne, wato ba dan Kano ba ne, bakon aure ne ya zo aure, wato bako ne ya zo ya aure wajen. Malam Babban Koro, da yake kai wawa ne kuma kai jahili ne, bakin ka kato kaman butun shi sojojin nan, baka da albarka, Allah ya sine maka albarka. Taka kana zagi, kai ba ka san gidanka ba ko ba ka san bayanka ba. Kana cewa kamar wai su wani maluma ne suka ce kamar wai bakon aure ne suka zo yi, wai wannan maluma wai bakon aure ne. To ai idan kana son waɗanda suke bakon aure, je ka nemo baban Abul Fatih. Baban Abul Fatih jaki baka jin bugu, shi baban shi ne bakon auren ne ya zo Bauchi, ya zo yayi aure daga wajen, bako ne ya fito wani wuri ya zo yayi aure wajen. Wannan ma ka sani ba. Ai wazin Abul Fatih ka fito zaka zo ka yi raddi, zaka zo ka yi wanga raddi ga taka bakon aure shine uban ta uban wani abin ga ya ke ce mai a Abul Fatihi. Kuma da baban Abul Fatihi ya zo Bauchi, da yake bakon aure ne bai samu wuri zama ba, da zai samu wuri zama shan da ya je zauna a unguwar karuwai waje ya je zauna, saboda bai san garin ba, bai san garin ba. Wato mu malumman mu ne su ne baki na suka je suka zauna daga Kano, kuma wato bakon aure kawo su wajen nan. To je ka ce ma Abul Fatihi baban shi bakon aure ne daga Bauchi, kuma da ya zo ma unguwan karuwai ya je zauna, unguwan karuwai ya je zauna. Shi yasa kana gan kamar shi Abul Fatih da aka haife shi, kagan wautancin shi irin daidai irin naka ne. Wautancin shi da aikin hauka da bokanci daidai ne da irin naka. Ta kai idan kana so irin waɗannan mutane, ba shi babban malamin mu Kasim Hotoro zaka tunkare shi da waɗannan maganganun ba. Gidanku ka shigo wajen nan ka je ka yi musu wannan magana. Tahir Bauchi ya fito Cameroon ne, buzun Cameroon ne. Ba ina wato ina zagin buzaye ba ne, amma ina cewa kamar asalin shi wajen ya fito, bai da baba daga Nigeria. Bauchi ma bai da baba wajen. In ka san baban shi ne yake Nigeria, ka fito ka aska wato hoton shi wajen nan. Ma wani malami yayi bayani ya ce ana neman baban Tahiru Bauchi, a ina ya fito, ba taba san shi Nigeria ba. To baki su ne su kenan wayannan mutane, wayannan mutane kenan. Sa'an nan ka je Abdul Fatih Jaki baya jin bugu, shi ma ubansa bakon aure ne, bakon aure ne ya zo daga Bauchi, kuma unguwan karuwai ya je ya zauna. Amma wannan maganganu kakkatari wannan maganganu ga babban malamin mu Hafizahullah Kasim Hotoro. A'a, wannan kaka je wannan sai ka fara gidanku kana sharewa kana zuwa. Ai idan ka zo ka kai namu, in muna son mamu ya mu taimaka maka akan wannan. Bari in danna ka.
Bayan Allah masoya manzo Allah su bai bara turo irin wannan bakin auren su zo su lalata Kano.
Malam Jafar ba ɗan Kano ba ne. Ahmad Bamba ɗan Ghana ne, ba ɗan Kano ba ne. Duk irin su wannan Abdallah Gadon Kayan nan duk baki ne. Duk wani ɗan iskan bawabiya da zaka gan shi tataccen mara kunya zaka samu wallahi tallahi ba asalin ɗan Kano ba ne, domin jinin mutanen Kano jini ne na masoya manzon Allah, mutanen kirki. Zaka samu bakin haure ne. Su wannan Sani Rijiyar Lemu duk iyayensu bakin haure ne, ba 'yan Kano ba ne. Sarabi'u Rijiyar Lemu, duk wani makiyin manzon Allah ba wahabiye da zaka samu ba asalin ɗan Kano ba ne. Kano mutanen kirki ne, mutanen Kano mutanen Allah ne. Domin ɗan kirki wallahi wanda ba wanda ƴaƴan shegu ba ɗan shege ba, babu wanda zai zo garin shi rinka zagin addinin iyayen shi da addinin kakannin shi.
Wai su Malam Jafar, Sani Rijiyar Lemu da su wane ne, su duka baki ne. Amma wato Kano akwai bayan Allah mutanen kirki, wato su ne yan Tijaniyawa. To waɗannan mutanen kirkin da kake batun sunan, ai ba waɗannan suka aje wani bad record daga Kano nan kamar waɗannan miyagun maluman kunnan mushrikai nan. Su wane suka tashi suka ce wa kamar wai idan annabi ya fito a cikin kabarinsa za su taka wuyansa su kare nan? Su wane ne ne? Ba bai shin ba dan Kano ba ne. Wani akida cikin wani akida ne. Wane ya fito yake cikin mutunci annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wai shi yana ma Bukhari raddi da su Musulmi raddi, yau yake na a cikin prison? Wane ne ne? Ku wayanga mutane ne, ku ne mutanen Allah, mutanen kirki na kuke Kano, kuke shirye da Kano. To amma bari in baka labari, kai don kanka ka san kamar waɗanda suka ɗaukaka martaban Kano, wallahi shine wannan maluman da ka bata sunan sunan karan su Sheikh Jafar, su a Dr. Sani Rijiyar Lemu da waɗannan manyan maluman mun nan da kake ambata sunan sun ga, wallahi to su suka ɗaukaka Kano, su suka ɗaukaka Kano. Amma idan ba su ba, waɗannan maluman ka mushrikai masu taka wuyan annabi su karanga, ai su ne suka bata wato Kano, su ne taka idan ba ka sani ba, wannan shine tarihi. Bari danna ka.
Kano baka samun dan halak wala yana abubuwan da a ainihin wayannan wahabiyawa suke duka ba 'ya'yan kirki ba ne, 'ya'yan haure ne. To yanzu shi ma wannan Alƙasim Hotoron.
Kaji wai wayannan yayin wahabiyawa wai yayin bakon aure ne. To je ka faɗi Matahir Bauchi, shi ya fito Cameroon, kan dusin Cameroon buzu ne ya zo wajen. Baban shi ba san baban shi ba, baban Abul Fatihi shi ma bakon aure ne, ya zo daga Bauchi. Bauchin ma unguwan karuwai ya je ya zauna. Taka wayannan su ne mutane wato bakon aurayya, bakon aurayya ne. Taka wayannan ba malumman mun nan ba ne. Ta kai jahili ne, baka da hankali. Za mu gwada maka hankali, bari in danna ka.
Ba ɗan Kano ba ne. Alkasim Jigawa, Alkasim Soso, sunan baban shi Soso.
To kaji, to don Allah in mutum mun kai ba jahili ba ne, kuma in dan kai kana da hankali zaka duba malami ka ce wai sunan baban shi Soso, kana zagin, wato kana zagin wannan suna, wai sunan baban shi Soso. Shi yasa jama'a kullum ina ba ku labari, wallahi wannan yaro malamai baro ta, wannan yaro wallahi ba wawan ne ya kai shi, mahaukaci ne kuma barawo ne. Don Allah ka duba baban wani ka ce wai Soso, wai sunan shi a Malam Kasim Soso, sunan baban shi Soso. Kai da bakinka nan kake faɗi wa kace sunan babanka mai barota, ku yaran barota ne. Kai babanka barota. Mu a ganan ga ban san ku yan Najeriya ba, mu ganan ga idan aka ce mutum mai barota, wato mutum duk maganar da zai yi she ya karya a ciki, sai mu ce kai kana barowa. Duk maganar da mutum zai yi yana barowa, yana karya cikin shi, mu muke cewa kamar mai barota. Kuma na tabbatar cewa kamar mai barota kun san kamar mai yawan karya. Kai da kai babanka mai barota ne, tatatten makaryaci. Kai ka bar na babanka ka zo kana ce ma wani sunan baban wani soso. Babanka tatatten makaryaci har aka sa mai lakabi mai barota. Kai don kanka sunanka mai barota, yayanka sunan shi mai barota. Kai kana ce masu baban wani kamar wai sunan baban shi soso. Taka wannan ya kamata ka ji da kanka.
Ya kamata ka ji da kanka, barin danna ka.
Alkasim Soso, sunan baban shi Soso. Kuma abin takaici ma zaka samu asalin iyayen shi ma Tijjanawa ne da Kadirawa da yan uwan shi, shi kadai ne ya fandare saboda neman duniya har ya guda ma iyayen shi, ya guda asalin shi.
Ai annabi ya taso, farko abin da ya zo ya tadda kawurci ne. Maka she kawurai zalla ke wajen nan. Sa'annan yanzu nan ma ana cikin gwagwarmaya, ana saɓani, ana maganganu, ana saɓani akan a wannan kadiyan, akan wannan kadiya. Ta kama aje wannan kadiya. Ta haka an san jahiliya, duk wanda zai taso ya zo ya tadda jahiliya, shi dai ka same su suna kan waɗansu ababa na jahilai. Ta kan idan ya taso ya zo ya tadda babannin shi yan kadiriya da su Tijaniya, waɗanda suke ce wai kowa Allah ne, wai kowa Allah ne, ma ka mutum ba ka bauta ma Allah ba, ka yi imani da Shehu Tijani ka shiga aljanna. In ya zo ya tadda su babannin shi haka suke, to in ya zo ya gano gaskiya haka ya kamata ya abun nan. Don me yasa baka ce ma shi Dr. Gumi, baka ce ma Dr. Gumi don me yasa ya baude ma na uban shi? Don me yasa? Haka wannan ba kadiya ba ne.
Man usnida ila ghairi abihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya ki danganta kanshi da baban shi, ya danganta kanshi da wani, dan ya rena baban shi, ne wurin zaman sa a wuta. Ya nemi wurin zaman sa a wuta. To ƴan uwa masu kallo na da saurare, bari in tabbatar muku da cewa shi wannan Alkasim Hotoron wallahi ba mutumin kirki ba ne. Wallahi na samu namba kira fiye da mutum 10 daga garin su, makwabtan su, wanda suka san su, wanda suka sani, sun tabbatar da ba mutumin arziki ba ne, tataccen makaryaci ne, tataccen mahasadi ne Alkasim Hotoro, sannan tataccen dan hasada ne. Bari sai.
To yanzu in idan ba hauka ba, saboda ya samu kanshi Kasim Hotoro, wai yayi isnadin, wato ya fidda kanshi a cikin kabilan baban shi, taka shi dan wuta ne. Yace annabi na cewa kamar usnida a ila ghairi abihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Taka babban malamin mu Kasim Hotoro shi dan wuta ne saboda yana kyaman wato kabilan ubansa. To idan ba jahili wawa ba, dan boka ba, ba wanda zai fassara wanga magana ga haka. Ni da nake zaune ga, ai shi wannan babban malamin mu ba inda ya ce kamar wai shi yana kyaman uban shi, ko kuwa kabilan uban shi yana kyaman wannan kabila. Taka inda ya kamata ku gane cewa kamar wannan mutum tataccen wato jahili ne, mai boka ne, wawa, bai da hankali. Ai su ga malam a Sheikh Jafar da su Dr. Sani Rijiyar Lemo, su dukansu sun dangana kansu, sun yi isnadin kansu da yan Kano, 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 Kano. Wannan bai nuna cewa wannan ba shine fasarar wannan hadisin ba. Ni da nake zaune ga babana ya fito Burkina ne ya zo ya haife ni Ghana ga. Ni duk abin nan da zan yi ina cewa kuma ni dan Ghana ne. Wato na isnadin kaina ni ba dan babana ba ne. Don shi ni na shiga wuta. Kaga idan ba wawa jahili mara hankali ba, ba wanda zai fassara wannan magana haka. Da mutane da yawa sun shiga wutan jahannama. Yanzu nan mutanen Najeriya nawa ne suke kasan Turai, France, America, Russia da su sauransu, da suke da takaddan wajen, da ka tambaye su sun ce kamar shi citizen American ne, shi dan American ne. Kuma yana isnadin kai shi cewa kamar shi ma dan Najeriya, Najeriya ya fito, amma shi dan America ne. Don shi saboda yana da takardar da ke nuna cewa kamar shi dan America ne, ka tambaye shi shi wani gari ya fito, ya ce kamar shi dan America ne. Don shi ya shiga wuta, ya isnadi kai shi min ghairi abihi, ta haka ya shiga wuta. In ba wawa marasa hankali ba, jahili murakkabi ba, ba wanda zai fassara wannan magana akan haka. Da Shehu Tijani ma da an sa shi wutan jahannama. Shehu Tijani shi ma da an sa shi wutan jahannama. Taka akwai hadisin da ma wannan hadisi ya ce kamar annabi na ce kamar la targhabu an abaikum, wai shi ce fa man raghiba an abihi faqad fa huwa kafara. La targhabu an abaikum faman raghiba an abihi fa huwa kafara. Wai kaku kyamanci wato kabilan ubanninku. Duk wanda ya kyamanci kabilan ubansa, to wannan mai shi ya kahurta. Wato mutum ne ka fito ka duba kabilan ubanka ka ce Tir da wannan kabila, ni ba wannan kabila ba ne, ni Allah kiyaye zama wannan kabila. Da wannan hadisi, wannan magana ne, wannan kan wannan magana na hadisi yake magana. Amma ba kawai wani ina sadda ya suna shi, ina sadda khubus, wato ina sadda fanu, sai in yi sinadi kai ne ce kamar Alhassan ce Alhassan kaman ko da kamar na organizer ne ce kamar Alhassan Gobisti, Alhassan mai gyaran tayin mota. Wannan bai nuna cewa kamar na yi isnadin kaina min ghairi abi. Akwai wanda suke sadda abinci, akwai wanda suke sadda wani abu, akwai wanda suke cikin wani gari suke yi isnadin kansu da wannan abin da suke yi. Wannan bai nuna cewa kamar sun fidda kansu suna kamance wato kabilan ubansu ba. Amma da yake kai wawa ne, karatun ma kai ba ka san shi ba, kana komi da wawanci da hauka, sai ka yi wannan ka fassara wannan hadisi ka ce kaman babban malami a Kasim Hotoro wato ya yi isnadin ubansa, ya fidda kanshi, ya kyamanci kanshi da kabilan ubansa saboda ya ce Kasim Hotoro. Kai jahili ne, ya kamata ka koma ka je ka yi karatu. Wannan ba shine fassarar wannan hadisin ba. Zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai waɗanda suke duban wani kabila, ce ya duba yadda kabila nake da matsayi yake da daraja. Ai Kano ba kabila ba ne, Kano gari ne. An mutum ya ce kaman Kasim a Hotoro, wato bai nuna cewa kaman shi Hotoro ne kabila ne. Hotoro gari ne, sannan gari na akwai kabila ciki. Ni ba aushi ba ne, amma kaman wawancin ka zai yawa. Kano gari ne, Kano gari ne, ba kabila ba ne. Don shi ai idan aka ce Sheikh Jafar Adam Kano, bai nuna cewa kamar shi kabilan Kano ne. Dan Kano ne, yana zama zaman Kano ne. Taka wannan hadisi bai fassara ya ce kamar man usnida ila ghairi abihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kai jahili ne, zuku balidi, ba wannan ba shine ma'anan shi ba. Kano ba kabila ba ne, Kano gari ne, Lagos gari ne, ya sunan garin kankun nan, sannan a Kano kuma gari ne, sannan Bauchi gari ne, sannan haka garuruka ne, amma ba kabila ba ne. Taka duk wanda zai duba kabilan shi, man ya ka ce kamar adana ce kamar la targabu an abaikum, kar ku kamance ubanninku, kabilan na ubanninku suka fito cikin, sai ka ce ni kabilan ga ba ni cikin, ina kamanta wannan kabilan. Wannan shine abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke fidwa. Ta haka kai jahili ne, malam Baffa Hoto, ka je ka koma kai karatu. Wannan shine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.